Sojoji sun bayyana a gidan talabijin na ƙasar Gabon, inda suka bayyana cewa sun ƙwace mulki a ƙasar. Sun ce sun soke zaɓen da aka yi a ranar Asabar da aka bayyana shugaba Ali Bongo a matsayin wanda ya lashe zaɓen. Shugaban hukumar zaɓe ta bayyana Mr. Bongo a matsayin wanda ya lashe zaɓe da kashi 2 cikin 3 na ƙuri'un da aka kaɗa, amma 'yan adawa sun ce an tafka maguɗi. Wannan matakin ya kawo ƙarshen shekaru 53 da aka shafe iyalan gidan Bongo na mulki a ƙasar Gabon. Sojoji 12 sun bayyana a gidan talabijin, inda suka sanar da soke zaɓen tare da rushe duk cibiyoyin gwamnati. Ɗaya daga cikin sojojin ya sanar da gidan talabijin na Gabon 24 cewa sun yanke shawarar tabbatar da zaman lafiya da kuma kawo ƙarshen wannan gwamnati. Mr. Bongo ya hau kan mulki tun bayan rasuwar mahaifinsa a shekarar 2009. Wasu na kallon sa a matsayin sangartaccen ɗa wanda ke kallon mulkin ƙasar Gabon a matsayin haƙƙinsa na gado. Ya taɓa zama mawaƙi, inda daga baya ya gaji mahaifinsa a matsayin shugaban ƙasar. Ya ɗora a kan shekaru 50 da iyalansa suka kwashe suna mulki a ƙasar. Wasu kuwa na masa kallon mai kawo sauyi, kuma sun ce talakawa ne suka zaɓe shi bisa tsari na demokuraɗiyya. Sai dai rashin lafiyar da ya fama da ita a shekarun baya sun haifar da tantama a ƙasar mai yawan al'umma sama da miliyan 2. A ranar 7 ga watan Janairun shekarar 2019, wasu gungun sojoji sun yi yunkurin juyin mulki a ƙasar, lamarin da bai yi nasara ba. Sojojin sun ce dalilin yunkurin nasu shine domin su mayar da mulkin demokuraɗiyya a ƙasar bayan zaɓen shekarar 2016, inda Mr. Bongo ya yi nasara da ƙyar da zarge-zargen cewa an tafka maguɗi. Gabon na ɗaya daga cikin manyan ƙasashen Afirka da ke samar da man fetur, inda kusan kashi 90 cikin 100 na ƙasar dazuka ne. Juyin mulkin na wannan lokaci dai ya sa ƙasar ta Gabon ta kasance ƙasar Afirka ta takwas renon Faransa da aka yi juyin mulki a cikin shekaru 3 da suka gabata. Sojojin na cewa sun kifar da gwamnatin demokuraɗiyya ne domin kare fararen hula. Sojojin na cewa sun kafa kwamitin riƙon ƙwarya da dawo da martabar ƙasar ta fuskar kundin tsarin mulki da wakiltar tsaro da baiwa ƙasa cikakken kariya. A sanarwar ɗaya daga cikin sojojin ta kafar talabijin ta Gabon 24 na cewa sun yanke shawarar tabbatar da zaman lafiya ta hanyar kawo ƙarshen wannan gwamnati. Wannan a cewar sa sun biyo bayan nuna rashin ƙwarewa da gwamnati mara alƙibla, abin da ya haifar da taɓarɓarewar lamura da suka haifar da rudani a zamantakewar al'umma wanda ke neman jefa ƙasar cikin rikici. Ana iya jiyo ƙarar bindiga daga birnin ƙasar.